Labaran yau daga Asra 24 TV, gaskiyar zance. A jihar Borno, sojojin Najeriya sun samu nasarar ceto mutane 86 tare da ruguza sansanin 'yan ta'adda a wani sumame da suka kai cikin nasara. Rundunar ta bayyana cewa hararen sun biyo bayan bayanan sirri da aka samu, inda aka kuɓutar da mata da yara da aka yi garkuwa da su. Sojoji sun ce za su ci gaba da kai harare don tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas. A wani labarin kuma, tsohon Sanata Shehu Sani ya gargaɗi 'yan Najeriya da ma 'yan Afirka da ke Amurka da su gaggauta barin ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya soke biza ga wasu 'yan ƙasashen waje. Shehu Sani ya ce wannan mataki na iya yin tasiri ga dubban 'yan Afirka, musamman daga yankin yammacin Afirka. Da ƙasashen Afirka kuma, ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta yi kira ga ƙasashen duniya da su gaggauta ɗaukar mataki kan taɓarɓarewar tsaro da ke ƙara ta'azzara a ƙasar Mali. AU ta bayyana damuwa cewa rashin zaman lafiya a Mali na iya shafar sauran ƙasashen yankin Sahel, tare da yin barazana ga zaman lafiya a nahiyar. Waɗannan su ne takaitattun labaran namu daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Zainab Shitu Umar. Ku huta lafiya.